Sai dai fa ita wannan gwamnati ta Najeriya, ya kamata kowa ya gane, ba fa shiru za a rinka yi game da ita ba. A'a, wallahi jama'a, dole mu ta taratsi, ana ta iface iface. Wallahi jama'a, in aka yi ta shiru game da gwamnatin Najeriya, wallahi jama'a, mun hallaka, mun shiga uku, mun lalace. Ina gaya muku saboda Allah. Ai mu ba bayin su ba ne. Nan ana magana in kai bawa ne, mu bayi ne? Nahnu hurr ahrar, mu masu yanci ne. Kuma ita kanta constitution ta ba mu damar mu taratsi, mu hayaniya, mu hayagaga, mu faɗi damuwar mu. Kuma mutane ba sa gane irin wannan, sai su rinka ganin kamar wannan hukuncin shi ɗaya. Ba haka ba ne. A'a, bari ku ji jama'a. Wallahi kun ga wannan hayaniyar, idan ba a yin ta, wallahi wata rana jama'a za ka wayi gari ne kawai a ce, kaga kamar yadda kake tafiyan nan, kawai sai a ce, "Malam, zo." Wallahi sai nuna mana receipt. Wallahi sai ka nuna receipt. In ka ce a to receipt ne, sai a ce ka biya 5,000 ɗinka na watan nan na tafiya a ƙafa. Wallahi in ba ma taratsi da haya gaga, wallahi sai an kai wannan lokacin sai an wuce ba. Wallahi ina gaya muku, kwanakin baya ba ɗaya daga cikin gwamnoni ya sa wannan harajin ba, a harajin ka balaga? Wa ya ce ka balaga? Sai ka rinka biyan ma balagan ka kuɗi duk shekara. Wani irin rayuwa ne wannan? Kawai daga ka balaga shi kenan ka yi laifi. Tsiya ne fa. Sannan ‘'ya'yanka da ka haifa duk sai ka rinka biya a madadin su. Kai, ta kadarancin ya kai ga wallahi jama'a, duk abin da ka mallaka, TV, rediyo, TV, rediyo, waya, gida, mota, babur, keke, duka sai an yi jimilla. Wallahi sai ka rinka biya musu haraji. Da bala'i. To ku kaddara a ce a lokacin ba a dinga taratsi ana haya gaga da surutu ba, jama'a, da fa yanzu ana nan ana biya. Kuma wallahi ba yadda ka iya. Yanzu wannan gyara da aka yi na tsarin haraji na ƙasa baki ɗaya, me ya kawo a ce a ɗan dakata tukuna? Me dalili? Ba haya gagan ne da taratsi ba? Shikenan sai ku ja baki ku shiru. Wallahi babu abin da ya kai wannan zama ƙauyanci da gidadanci da rashin sanin ya kamata. To haka ne ba sai ka samu wani malami mamugunci, azzalimi, kuma daƙiƙi, ba ƙauye, ba gidaje, sai ce ba kyau yin haka. Wai ba wai ai shiru tun da gwamnati ne kawai shiru. Ka ji wawa malam. Wani ai gaba ɗaya ma bai san abin da yake ba, shashasha ne. To idan aka tafi rayuwa a haka, shi zai kawo muku mafita ne? Shi zai kawo mafita? Shi wannan malamin da yake cewa kar a yi maganar, ku tambaye shi, alaga ta malam, za mu shiru. To abin da muke cewa, ka gane, kai ka sa mana subsidy, mu rinka shan mai da arha. Sannan don Allah ka sauwaƙa mana VAT, value added tax, ka sauwaƙa mana shi in dai baka so mu magana. Sannan muna so da Allah farashin kaya ya sauka. Sannan muna so shige da fice, a ci gaba da shige da fice tsakanin ƙasa da ƙasa, mu rinka samun abinci cikin wadata. Da Allah muna nema haka. Me zai ce maka? Ai babu yadda za a yi. Ko zai ce to tashi ka babu sakare ne kai, babu mafita a hannunka. Eh, ba mafita a hannunka. Sai mu ta surutu, mu ta rubuce-rubuce, mu ta bayani, kuma mu tada hankalin social media. Wallahi jama'a, da wannan ake kai labari. Yanzu ɗaya daga cikin sanatoci da ya tashi ya taratsi, ya fitina, ba da hakan Allah ya kawo sassaucin abun ba, da zuwa yanzu fa an riga an endorsing, an tabbatar. Abun fa har ya zo first and second reading, ƙirs ya rage ya zama act, ya zama doka. Yanzu da an yi na uku, shikenan ya zama doka. Ka kalla ka ga abin da Akpabio ya faɗa, shugaban.